Lalle babu shakka tauraron jarumi mawaƙi Nura M Inuwa sun dawo a masana'antar Kannywood. Duba da muga mawaƙin a wannan shekarar yana ƙoƙarin dawowa da sababbin fina-finansa da kuma album album na waƙoƙinsa Nura M Inuwa. Sai dai kuma wani abu a gefe ɗaya da yake faruwa, abin mamaki, abin al'ajabi. Lokacin da mawaƙin Nura M Inuwa ya kwanta dama, mawaƙi Nura M Inuwa ya dinga bawa masoyansa haƙuri a shafukan sada zumunta, amma kuma dai haƙurin ya ƙi kaiwa ga duk inda yake buƙata, sai dai kuma a lokaci da ya dawo. Amma kuma abin da zai ƙara ɗaure kai shine a gefe ɗaya, mawaƙi Umar M Sharif shi ma dai mawaƙi ne wanda suke taka leda a masana'antar Kano tare da mawaƙin Nura M Inuwa. Haka zalika wasu mutane suka dinga wallafa wata magana a shafukan sada zumunta dangane da mawaƙan guda biyu, Umar M Sharif da Nura M Inuwa. Lokacin da wannan mawaƙi ya dawo da sabon salo Nura M Inuwa, muka hangi shi ma mawaƙi Umar M Sharif yana wallafa wasu waƙoƙi daban-daban a shafukan sada zumunta wanda yake tallar su cewa zai saki, suna nan ga sanan fa za su fita, in ji mawaƙin M Sharif. Haka zalika wasu suka dinga cece kuce a shafukan sada zumunta dangane da wannan mawaƙi guda biyu. Babu shakka akwai bayan wannan magana ta dinga yawa a shafukan sada zumunta, wani bawan Allah mai suna Muhammad Ibrahim wanda yake zaune a jihar Kano ya wallafa wata magana shi ma a shafukan sada zumunta dangane da mawaƙan guda biyu, wanda yake cewa dole ne a wannan shekarar sai mun ware gwani guda ɗaya. Ba zai yiwu ba a ce a kowace shekara tsakanin mawaƙi Nura Inuwa da M Sharif za su dinga tataɓurza suna taka leda a lokaci ɗaya suna ɓarje gumansu. Sai dai kuma a lokaci ɗaya kuma muka tattauna cewa dole ne za mu ware mutum ɗaya. Wallahi tallahi duk wanda ya sake mana wata maganar banza a shafukan sada zumunta lokacin da muke gudanar da zaɓen gwanin mawaƙa tsakanin wannan mutumin, tsakanin wayannan mutanen guda biyu, to babu shakka za mu ɗau doka a hannunmu. Wannan magana aka ta dinga yawa a shafukan sada zumunta dangane da debate ɗin da za a tattauna tsakanin mawaƙi Umar M Sharif da Nura M Inuwa. Haka zalika aka sa date domin a zauna tsakanin wannan mawaƙa guda biyu a shafukan sada zumunta. Haka zalika babu abin da za mu ci sai dai Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya ba da abin da ake nema. Dole ne biyayya ita ce ne jigon rayuwa. Kada kuma ta kuna tare shi MDTV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood da ma abin da ya shafi harkar Kannywood da ma abin da ya shafi harkar duniya gabaki ɗaya. MDTV Hausa ta kuce.